Idan aka ce maka "How are you doing?", ka ansa da cewa "I'm doing well." Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasin Common Words and Sentences. A wannan darasi din za mu yi muku bayani akan yadda za ka ansa "How are you doing?" a matsayin tambaya. Idan aka ce "How are you doing?", ana nufin yaya kake. How yaya, are you kake, doing yi, ma'ana ya kake yi, idan na fassara shi kalma bayan kalma ko kuma ma'anar shi kai tsaye daga Turanci. To amma idan na fassara asalin ma'anar shi a Hausa, yadda za mu gane ko kuma yadda yake a wurinmu shine yaya kake. Ansoshinka za su zama kuma kamar haka. Na farko shine I'm doing well. Ina nan lafiya lau. I am ina, doing yi, well lau. To idan muka haɗa zai zama ina yi lau. To amma in na fassara shi yadda zai bada ma'ana a Hausa, sai in ce ina nan lafiya lau. Idan muka je yadda za ka yi ansawa na gaba, ko kuma in ce na biyu, shine I'm doing great. Idan aka ce "I'm doing great", ana nufin kana yi da kyau. To idan muka fassara shi da zai zama mai ma'ana a Hausa, sai mu ce ina nan dai lafiya lau. Idan aka ce great, ana nufin babba na farko kenan, sannan yana nufin mai kyau na biyu kenan, sannan kuma yana nufin yadda ake so ko kuma lafiya lau. Kamar duk yadda muka gani a cikin wannan jimla ɗin ta I'm doing great. Don haka idan muka ce I'm doing great, muna nufin muna nan lafiya lau. Idan muka ce misali na gaba kuma shine I'm doing okay. Idan aka ce okay, yadda ake so ɗin ne dai har yanzu. A taƙaice shi ma fassaran shi ina yi yadda ake so, ko kuma in fassara shi ta yadda yake da ma'ana mai kyau a Hausa ta cewa ina nan lafiya lau. Sannan kuma har yanzu za ka iya cewa I'm hanging in there. Ma'ana hanging yana nufin kamar rataya. Kamar ka ce ga nan dai a makale. Don haka idan na ce I'm hanging in there, kamar kawai na ce ga nan dai a makale a can, ko kuma ga nan dai a makale a nan. To, yayin da kake tattauna da mutum sai ce ga nan dai a makale, yana nufin ga sunan dai suna fama ko kuma ga sunan dai a haka. Da fatan ka fahimci menene nake nufi. Idan ka fahimta kuma kana da ɗan tsokaci akan wannan, za ka iya yi mana shi a kuma ƙarƙashin wannan darasi ɗin. To, kowane ɗaya daga cikin ansoshi huɗun za su yi daidai da ansa "How are you doing?", sai dai ka duba da kyau wanne ne ya fi maka. Sannan kuma daga cikin yadda na fassara su ɗin, kamar na ƙarshe na huɗun nan ya ɗan ba da wani ma'ana na daban, ba irin uku na farkon nan ba. Har kullum idan kana da tsokaci ko tambaya, za ka yi mana shi a kuma ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. Sannan kuma idan kana buƙatar darussa makamantan wannan, za ka same su a playlist namu a YouTube mai suna Common Word and Sentences. Sannan idan kana buƙatar aji a My New Science School, za ka same shi ne ta amfani da wannan namba. Mun gode sosai, mun bar ku lafiya daga nan My New Science School.